بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر. نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ƙaddartawarsa ya nuna mun wannan dare mai albarka, dare na tara, ini na 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, shekara 1445. Muna cikin Suratul Anbiya. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin Haruna da Musa da Ibrahim da Ishaqa da Yaqub, amincin Allah ya tabbata a gare su. Ayata 74, kai tsaye Allah zai ba mu labarin ɗaya daga cikin manyan annabawa, Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Allah Ta'ala yana cewa: wa Lutan atainahu.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata a gare sa, lokacin da ya yi hijira ya ƙaurace ma danginsa saboda suna bautan wani Allah. To ɗan uwansa Annabi Lut ya yi imani da shi, tare sun kai hijira. Lokacin da Lut ya ga wata alƙarya ta birge sa, Sadum, ya zamna a nan. Annabi Ibrahim ya ci gaba da tahiya zuwa wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Sham. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddarta zaman wannan bawa salihi Annabi Lut a cikin wannan alƙarya. Ya iske mutanen alƙaryar manyan fasikai ne, manyan 'yan ta'adda ne, suna saɓon Allah. Saɓon Allah wanda ya shahara a cikin zunubansu shine ma'ana maɗigo, namiji ya armi ɗan uwansa namiji. Su ne na farko waɗanda sun ka fara wannan lalata. Sai Allah ta'ala yi wahayi zuwa ga Lut, amincin Allah ya tabbata a gare sa. Sunan mutunan ƙwarai ne, ya halatta in ka samu ɗa namiji ka sa masa Lut. Suna ne na ɗaya daga cikin annabawa. Allah ya zaɓe sa, yana yi musu wa'azi, amma ba su saurara ba. Shine Allah ta'ala ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ambata ma al'ummarka labarin Lut. Wa Lutan atainahu hukman wa ilma. Annabi Lut mun bashi hukumci, annabci, mun bashi ilimi mai zurhi mai albarka. Annabawa suna da hikma, suna da ilimi da alkhairi. Allah ya tsara annabawansa, Allah ya ƙara musu yarda. Lutu ya haɗu da jarrabawa. Al'umma ta kai lalacewa inda duk matan gari mazan ba su son su. Namiji ya ɗarma arme da ɗan uwansa namiji. Subhanallah. Yanzu ƙato, menene za ka nema wurin ɗan uwanka ƙato in ba lalata ba? Kaga 'yan daudu na farkon duniya kenan, wanda Lutu ya yi gargaɗi, ya ja hankulansu. Ka san zunubi in ya kai matuƙa ga zuciyar ɗan adam bai jinkira. Kamar yadda yanzu 'yan daudu da suke raye su suna ganin mutanen ƙwarai suke, kuna ganin su hatta a Kaba, suna zagayen Kaba, suna selfie, su nuna su 'yan daudu ne. Ɗan daudu babu albarka a rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama ya ce ɗan daudu Allah ya tsine masa albarka. Kuma ya ce duk wanda kun ka iske yana irin wannan aiki, ku kashe shi. To mu ba mu da damar wannan. Gakka ga wani ɗan daudu ka kashe, ka ce wani tafsiri kashi, aikin hukuma ne. Mun gane ko? Dan wani kasa in ya ji ya ce akwai wani unguwarsu, a'a, kai baka da wannan iko. Sai in hukuma ta zan musulma, akwai alƙali. In kun san wani a unguwa, ku sanar da gwamnati, ku ce akwai wani ƙato unguwarku ya koma mace. Gwamnati ta kirayo sa, in an tabbatar da shaidu to kashe shi za a yi. Wannan duk malumai duniya sun yi muwafaka, ɗan daudu kashe shi ake. To wani irin kisa za a yi masa? Nan ne malumai sun kai saɓani. Waɗansu sun ce ƙone shi za a yi, saboda abun da ya aikata yana da muni sosai. Ko dabba ɗan adam ya sadu da ita a ɓangaren neman sihiri, don akwai masu haka ɓangaren tibbo, malumman tibbo, manyan bokaye suna iya haɗa mutum ya sadu da jaka ko tumkiya. To in an gani wannan tumkiya, kashe ta za, ba a cin namanta, balle mutum. Kaga ƙatta biyu wai abokai, ashe miji da mata ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwaikwayo, kalle-kallen fina-finai, tun ana ɗauka abun wasa sai ya koma kawai babu damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda an ka kama yana wannan aiki, kashe shi za a yi. Waɗansu sun ka ce a ɗora su sama za a yi. Kamar Yamai muna da El Nasser ko? Akwai gidajen da sun yi El Nasser tsawo yanzu ko? Sai a nemi irin waɗannan dogayen gidaje, a kawo waɗanda sun ka iya halbi, ana gangaro da shi, ana halbin shi, sai ya gangaro ƙasa. Ko a yi mai mummunan kisa a bainar jama'a inda kowa zai shaida ga wani ɗan daudu an kama, ga yadda Allah ta'ala ya ba da umarni a kashe shi. Jama'a, tabbatar da dokar Allah shine kariyar al'umma. Amma in an ce vie privée ne, Hurriya ce, droit de l'homme, droit de, to shi Allah bai da droit ne? Wa ya halicci ɗan adam? Ba Allah ba? To a ce wai a bar ɗan adam sake ya yi rayuwa yadda yake so, duk abun da yake so kawai ya aikata, incinsa ne. Wani irin droit de l'homme? Wallahi duk mai aiki droit de l'homme, kana da aiki gobe kiyama, na rance da Allah. Dan sai ka zo gaban Allah ya tambaye ka, in yi shari'a, in zartar da hukunci, kai ka ce wai bai dace ba. Jayayya ce ake da dokokin Allah, 'yan droit de l'homme. Ga hukuncin Allah a ce bai dace ba da tsarin mutane. Mashayan giya za su taru suna tamna gujiya da giya su tsara ma wai bani Adam rayuwa. A yi taɓi a ce haka ya dace, c'est son droit, incinsa ne kawai ya sai da kanshi, in ma ya ce bai arme kawai ba. To yanzu wagga al'umma ba zancen maza biyu ba, mata ne ke armen juna. Subhanallahi al'azim. Mu a Nijar ba mu san wannan ba. Al'adunmu da tabi'unmu ba su taɓa yarda da haka ba. Kallon fina-finan drama ko a Nijeriya arewa ba su san wannan ba. Duk al'adunmu ɗai, tarbiyyarmu ɗai, musuluncinmu ɗai. Fara wannan fina-finan Hausa shine ya sha waɗannan manyan 'yan fina-finai suna zuwa Turai ana koya musu yadda ake. Da kun ga cikin fina-finan da akwai tarbiyya, akwai kumya, akwai ɗan kumya-kumya. To yanzu babu wannan kumya. An hidda wannan. Manyan 'yan fina-finai yawancinsu 'yan maɗigo ne. Saboda maɗigo akwai kuɗi ciki. To mu ko kuɗi in dai akwai su, to komi za a samu kawai kuɗin su shigo. Duk wanda ya sa kan cikin wannan hanya zai samu kuɗi. Cikin nan Yamai akwai manyan gidajen da mu mun san da su, wallahi na 'yan maɗigo ne. Suna yawo cikin manyan motoci. Akwai wata baiwa Allah da ta shaida ta zamna cikin wannan, ɗalibar makaranta ce, ta zo jami'a, a gidan dangi take kwana. Ashe wannan hajiya malam 'yan maɗigo ce. Wannan baiwar Allah take ba da labari, ita wannan ƙawarta inda take mata wa, ita tana kallonta da mutunci, ashe malam 'yan maɗigo ce. Suna armewa don ga a gane su. Nan an ka saka cikin wannan réseau malam. Kuɗi kai zuba ake yawo Dubai, a duk inda mutum yake so yana zuwa. Kaga mace huɗu cikin mota suna yawo, kullun tare suke, ashe malam akwai maza cikinsu. Ta yi ta bayyana gidaje, manyan manyan gidaje da ke gare su a Yamai. Kuma zunubinsu ya yi tasiri wa ya shiga cikin al'umma, wallahi. Yana nan cikin, hatta cikin makarantun islamiyya akwai mata waɗanda 'yan maɗigo ne. Allah ya kare. Subhanallah. Kaga in ba dan Allah da ya karɓi addu'ar annabi ba, da mala an shaye wagga al'umma. Su waɗancan mutanen Lut, maza ne ke armen juna, Allah ya hushi ya halaka su. To yanzu duniya ta kai inda ba ta maza a ce ba, mata ne ke armen juna, har su hito TikTok ta yi filime ta nuna cewa ai wannan ra'ayi ne. Abin da ya sa su cikin wannan maɗigo, duk duniya ba namiji wanda ke iya gamsar da ɗiya mace wai kamar mace 'yar uwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah zai yi tabi'a, zai yi tsari, mutum ya zo tunaninsa gurɓatacce ya ce bai dace ba. To me kuke nema da juna? Duk mata biyu kuke. Kuma ina gaya muku wa, duk mai mata arme ya binciki wayar cewa suna binciken naku bon kuna kwana. Eh, ku kuna tausaya ba ku bincike, ku bincike nasu. Binciken nasu amana ne. Su ko in sun bincike naku sun yi zunubi. Duk matar arme mai bibiyan wayan mai gida, ƙarshen ta gida za ta komawa. Kana kwana a hidda ɗan kwad ana ta wai in ta ga wata Maryamu, wata Fato, maza ma sun iya siyasa. In Maryamu ce ya sa Abdullahi ko Munkaila. A yi ta tahiya. Subhanallahi al'azim. Allah ka tausaya muna. Wai mace ta yi ta bibiyan, wai mai gida bai da inci a kirayo shi. Wannan kuskure ne.
Wallahi, inda maza yadda mata ke bincikar wayoyinmu muke binciken nasu, da yawa arminsu sun wace. Na rance muku da Allah. Kuma ku bincika, halal ne fa. Ban ce armi ya wace, ku bincika ku gani. In an gama tafsiri cikin wasa mu ga wayan nan da aka ga hankali, a lahiya, a kawo dai. In mutum na da gaskiya hankalinsa zai tashi. Akwai abubuwa da yawa. Akwai group na mata wanda maɗigo zalla ne. Irin wannan fina-finai kawai ake turo musu, wai wata ce mai kayan mata, wata fasika, wata ba ta da ma miji wa, wai ita za ta tara group kuma biyan ta ake par mois jika 5-5. Wadda ba ta da miji za ta koya muku yadda ake tattalin miji, in ba kuna mahaukata ba. In ta iya, don me an ka sake ta? Ku tambaye ta mana. Ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Akwai wani bawan Allah da ya kira ni, kuka yake nan gai. Shi sa'ar shi dai Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mai tun a cikin lokaci. Ya ce balaguro ya hito kawai yana shakka dai sai ya ɗauki waya tana kwana. Subhanallah. Malam, hira zubawa da mace wa mace ke ba ta tunani ana iya haɗa ta da maza. Su ba maɗigo ne, mazinata ne. Cikin vocal duk yana ji, a ni mata a haba an huce wannan. Matar tana cewa ai ita ma tana da miji, amma in ta yi buƙata akwai réseau. Ta ce to ai ni gidan jama'a muce. Ta ce a bai kai haka nan ba, kawai akwai hanya. Kina iya hitowa ko a gidana zan hita in barku. Cikin maganganu ya ce, sai ta ce to bari mu haɗu mana mu da ta ce a sai na haɗa ci da wanda nike so, in kun gama za mu haɗuwa mu da ce. Ba su taɓa ganin juna ba. Kuma mata arme. Kai kana kallonta da hijabi, malam. Malam, yanzu hijabi sai dai gyaran Allah. Wallahi sai dai gyaran Allah. Karuwai ma sun iya sa hijabi fa, da niƙabi da chaussette. Tahiya kuma ta musulma sahabiya, kamar wanda ya sabko daga sama. To in ba a bincike dole a gama da kai. Dole a gama da kai. Mutane ba su binciken matansu, wani tsoron matar shi ma yake. Mace ba ta da izini ta shiga wani group sai in miji ya so ya yarda. Kowane irin group ne. Mai gida, an buɗe group kin makaranta, wace ce malamar? Wance ban yarda ba, kun ba a shiga, khalas. A makaranta ba a shiga, daga makaranta ake fara mana. Makaranta ce, daga nan a ce to za mun kawo wani ɗan taimako. Kama kanshi, mallaki mai gida, sa mai gida tsalle, sa shi kuka, sa wane ne, duk wannan ya yi tsalle zuwa ina in ba ragaita ba. Maza na neman abun shinkawa ko. Allah ya tausaya muna. Wallahi jama'a maza, duk mai mata, wallahi ka yi bincike. Maganan nan ga ku yi wasa da ita ba. Kun ga wayoyin nan, wallahi ku bincika. Ku bincika sosai, kuma in kun bincika za ku gani. In ma alkhairi ko sharri. Akwai group waƙe-waƙe zalla ne, akwai group wanda video na batsa zalla ake aiko musu. Wata fasika ta hito tana commentaire. Dama mazan Nijar ba lahiya gare ku ba. A yi ta sa muku drug, a yi ta ɗurawa, a sa lemu har a sace malam bugu guda zuciya hop sai lahira. Wallahi tausaya muna. Malam, matan arme nawa ne ke cikin wannan réseau? Wata da samarinta cikin hanyar fasikanci sun kai haɗari. Shi daga can ya mutu, ita ma ta yi kwanaki kuma ta gangara. Matan mutane. Mission zanna, shi ko miji babu ruwan shi, tunda tana aiki. Ashe mission. Akwai wanda ranar Juma'a, ranar an sallame sallar Juma'a, malam, mijin ran nan ya ɗauki moto kawai, matar kowane weekend sai ta yi balaguro garinsu. Arme gare su, ran nan dai kawai ya ce bar da in bi. Ya ɗauki wani makawa, ana bibiyar taxi, taxi na tsayawa tana hita ga wata mota nan malam. Vitre fumée, za ta shiga kenan sun tare mai mota. Faɗa ta ɓarke tsakanin. A mata ta ce ina za a, shi mai mota kawai ya ware ya bar.
An je mission, mun je wurin ɗarma arme, ashe suna nan otal kwana 2. Kai kana zamne, matarka ta balaguro. Ɗan mission ta ce ma cikin daji babu réseau, bakka ma kira, indisponible. Waɗansu Lomé suke zuwa, waɗansu Togo, waɗansu Ghana, waɗansu ina ne, waɗansu Chine ake biya musu je. Waɗansu umura ma ake biya musu. Ce ƙananta ya biya mata umura, ashe abokinta. Kai ko kana na hajiya ta tai umura, wallahi ni ke kula da yara. Umura, malam, ku yi bincike fa. Ko matarka na aiki, in ta siye mota, wallahi sai an gaya ma wa ya siye, wa ya ba da kuɗin, dole ne. Ka bincike matarka nawa ne albashinta, salaire kinta, ka san salaire kinta. Duk biyan mata nawa ne? 200 000, 300 000, kai ko 300 000 yana iya mallaka mutum ya samu irin waɗannan motoci. Akwai motar kowane ini sai ka sha man jikka 15. To 15 gida 30 nawa kenan? 150. Ya yi haka na malam. To. 300 000 ko? To. Jikka 450 na mai kaɗai. Turaren da suke fesawa, turare ne na jikka 30, jikka 40. Kai ko miji kawai matarka na aiki. Salaire kin take, subhanallah, ta biya ma yara lakwal, ta biya ma kuɗin ɗaki, kai ko kana zamne da UC.
Dangi na bari a bincika.
Eh, da shi ne mana. A dangi ba su bari, da ka fara ce to bai kai arme, bai kai bincike ba. Ka san dangi ma ba su taimaka ma ɗiyansu wurin zaman arme. Shi ne ya ɓata arme fa. Da malam mace tana iya shekara 50 da miji ba ta taɓa komowa gida ba, don ta san gida ba goya mata baya. Akwai wani lattizo ya rasu nan unguwar Tallayi yake. Shi in dai ka zo sai ya zamanar da ku da ɗiya. Kina so? Ina so. Sai ya ce, to kai taho. Gobe ka turo min iyayenka. A baba ban shirya. In baka shirya ga ka ƙara komowa gida. In 100 gare ka shi an ɗarma. Wallahi matan shi ba su isa ba a ce a ƙaro kuɗin, babu wanda. Kuma in ce ta ba ta komowa, wannan ƙa'ida ce. Mata huɗu gare su, sai ya zamnar da to, ya ce ta yi arme. Tana komowa an sake ta ce ko ce koma gidanku. Wallahi da amarya ta zo tana kuka, mai gida ce, kai ruha mini asiri, koma gidanku. Haba, shi ba a bayani, a'a, a'a, babu bayani. Dole zaman arme hankuri ne mana. Amma yanzu gida ga shi nan, le vieux yana bisa ɗan gadon shi sai sauraron BBC, shi babu ruwan shi. Amarya ta zo ce, uwana, zamna nan, zai iske mu. In tsoho ce, kai kama bakinka da Allah. Ya to shi kenan, na bar ku. Ya tashi ya hita waje. Dan shi kai arme gidan namiji fa. Ka gane ko? To, madalla. Duk inda namiji bai magana, ka zo kai mu ba mai ce, a na mata ne, wallahi ka ware, gakka shiga. In ka shiga sai ka yi nadama. Duk inda namiji babu maza tsayayyu, mala armen nan bai jimawa. To yanzu mazan kuma ga yadda mun ka koma. Waɗansu matsalar da gare su ne don ba su cidawa. Ka yi arme kawai a cida ka malam. Mutum na wurin mai shayi tun da safe sai magariba. Bai san karin gidan shi ba, bai san abincin rana, bai, dole a mallake shi. In ka ce, ina an ka samu takalma, uwa za rihe mini baki, nawa ka ba da. To maza da yawa ba su kula da gidajensu. To jama'a, kenan in an koma gida a shiga bincike ko? To cikin laluma fa, za ce wani ɗan wa'azi ne zan tura mu ga wayan nan. Hiddo mini code. Su sun san code kin mu ha. Kai kana aza secret ne malam, mace yawan bibiya ga kana buɗe code tana haka, wallahi ta hardace. Mace, Allah dai ya kare mu da sharrin su malam. Allah ya kare mu. Kaga wai mata cikin groupe famille suna zage-zagen juna, mata arme fa, wai cousin kinta ne. Wannan duka bai halatta, haramun ne. To waɗannan mutane da Allah Maɗaukakin Sarki ya tura musu Annabi Lut, aikinsu shine maza Na lalata da juna, suna armen juna, suna bayyana, suna jin daɗi. Lutu abun tausayi baƙo ne. In ya fara wa'azi ya ci kai, muna korar kafa, ka san mu babu da bukatan mata. Ce ga ɗiya mata nan ku kawo arma muku, ce ba mu so, maza muce so. Subhanallah. Shine Allah ta'ala ya ce wa Lutan atainahu hukman wa ilma wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith. Allah ta'ala ya ce Lut mun bashi hukunci da ilimi, kuma mun tsiratar da shi daga wannan alƙarya wadda mutanenta suke aikata alfasha. Ba irin alfashar da ba su aikatawa waɗannan mutane. Innahum kanu qauma sau'in fasiqin. Allah ya ce su waɗannan mutane miyagun mutane ne kuma fasikai ne. Fasikanci ya kai fasikanci, namiji ya sadu da ɗan uwansa namiji, dabbanci ne, musiba ne. Annabi ya ce Allah ya tsine ma duk mai aikata haka, Allah ya la'anci. Ɗiyanmu ma da sun kai shekara 10 mu raba kwanciyarsu, haka annabi ya ce. Ba a barin yara maza da mata busa tabarma guda suna kwana, ko ƙane da wani, haramun ne. Annabi ya hana. Yanzu cikin duniyar da muke baku nan gaji uba ya sa ma ɗiyar shi ciki, ɗiyar shi ce fa. Zamanin baya shekaru 30 in an ce wane ya sa ma ɗiyar shi ciki, da an zo wurin latti suna ce ba ɗiyar shi ce ba, in an yi bincike kun ba tashi ce ba. To yanzu tashin ce da, saboda akwai kunya, akwai kamun kai, muru'a mutanen da. Kuma in an yi bincike za a gane wallahi wannan ɗiya ba tashi ce ba, sa ta cikin gidan an kai, cikin wani ne da ya yi suna. Amma yanzu a ɗiyansu ne na ciki, saboda ba a kulawa. Ɗiya balagaggu su zo salon malam zindir da ɗan wando ƙarami suna zamna, uba bature, uwa bai kallo, in ya kalla bai jin sha'awa. Gaskiya ce, mu gaya mu juna gaskiya dan a kiyaye. Bai halatta ba mace ta balaga ta zo ta yi déshabillé papa ta zamna yana ɗan jika. To haka an kai ta yi malam. In uwa ta je kasuwa ce kai, sai can abun ya ɓarke a ce ya an kai. Akwai wadda sai da ta rubuta risala ta kashe kanta, cikin nan na baba ne. To don ba a kulawa da shari'a ne, ba a kulawa. Akwai wadda ta kira ana émission ta ce ita wa gidanta abun ya faru, don ta tabbatar abun da malumai ke gai ba wasa ne ba fa. Ta hito daga aiki ta shiga ɗakin yara, ta ji shuru cikin ɗaki, kuma mata ne, quatrième, troisième, tana buɗe ƙoha ta iske ɗiyanta na ciki suna neman juna, 'yan mata ne. In an ce a raba, aha, kai maluman ga komai abun da ƙauna shi ce. To ku Turawa ne?
Ko Turawa sun raba.
Eh, ko Turawa suna raba, balle mu. Kawai mu ba mu san ina muke ba, ba mu Turai, ba mu Afirka. Yaro duk abun da ya gani fa, shi a tunaninsa sai ya ɗana ya ga menene abu. In ya ga cikin tele an rungumi juna, to walla a kwan a tashi sai ya ci wai menene abubuwan. Shi bai san daɗin abun fa. To amma tun da ya ga ana yi, dole shi ma ya yi. To ga télévision nan, ba mu san inda muke capter ba. Ana salon, ana kalle-kalle, in an kai wani wuri wasu uba ya masa capter, yaron da ya gani. Wani baba ya ce ai capter, ya ci kai baba ya bayyana abun da za ya ce na sani ba kaza za a ce, to shi ke gidan ya lalace. To ga portable kuma. In ka ce ba ka sai ma ɗiyarka waya, duk famille za a yi réunion. Wai yon ga duniya da muke, abun da bai komi ça ne fait rien wallahi. Eh, ça ne fait rien. Waya ko mai hankali ta bar shi, balle yaro. Ko mai hankali cikin waya, kun san ɓarnar da ake nan gai a duniya ne. Akwai wata uwa ta zo wurin malamin ɗiyar ta ce wallahi ni ban taɓa sani, yau na ɗauki wayar ɗiyata kuma kai ke karantar da ita, ga hijab, ga fotuna tsirara tana tura ma wani samari.
Allah yi musu wa'azi. Ba wa'azi, mun ce ku bar sai musu waya, umfanin mi waya suke musu? Wa zai kira su cikin famille? Wai bincike su a sai musu tablet recherche suke. 'Yan university shekara 20 gidan wa sun kai recherche? Bisa tablet sun kai recherche. Dole sai an yi karatu a waya. Da da babu waya ba a yi ilimi fiye da yanzu ba. Wai recherche suke, wani irin recherche? Don shi da kaga mata suna kallon waya, da sun ga wani samari na zako wani sai ka an yi shuru, a rage volume. To ka san ba alkhairi ne ba. To dole sai mun yi bincike, tunda amana ce. Wannan annoba da ta sa Allah ya halaka mutanen Lut, wallahi tana nan cikin al'ummar mu, kuma amana na kanmu, dole mu bincika mu tsawata. A Tahrim Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Wagga aya umarni ne, doka ne da Allah ya ba duk mai son lahira. Allah ya kira shi, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum, ku kare kanku. Kaga Allah ya fara da magidanta, nauyin ya rataye a kansu, saboda yaran nan sun zo duniya ba su san komi ba. Dibo yadda in an aiho ma yaro jariri, ya san wani abu? Ya san taba? Ya san waƙa? Ya san waya? Ya san maɗigo? Waɗannan aski da ɗiyanmu suke yi da sun ka zo duniya, ka taɓa ga jariri ya zo da wannan aski? Ka taɓa ganin jariri da kwalbar giya ya ce shi ɗan giya ne, tun a can an ka gaya mai ya sabko da ita? Babu. Ganin dama ne Allah ya sa ɗiya ake aiho su ƙanana jarirai, ba su mallaki hankalinsu ba. Sannu-sannu gidan ne zai bunƙasar da su, su zam nagartattu ko su zam ashirarai. Abun da yaro ya ga ana yi, wallahi shi zai aikatawa. Yaro ya ga gida zage-zage kawai ake yi, dole shi ma in ya tashi ya iya zagi. Yaro in ya tashi ya ga al'umma sallah ce ake, karatun Qur'ani, assalamu alaikum, wani ya yi tishi, yarhamukallah, dole ya iya, ya tashi da tarbiyya. To yanzu gidaje sake suke, sai wanda Allah ya ma rahama. Ba mu hita ba, mu ma ayan na kanmu, da masu zuwa wurin wa'azi, da masu wa'azin, da masu kowa ya tsaya tsayin daka ya gyara gidan shi, ya gyara gidan shi. Ku kare kanku. Sannan Allah ya ce wa ahlikum, ku ba ahalinku kariya. Babu wani abun da za ka yi ma ahalinka mafi alkhairi kamar ka ba su tarbiyya. Wallahi ka yi musu gine-gine, in dai ba ka kula da lahirarsu, ka ci amanarsu. Ka mallaka musu duk duniya, amma ka ha'ince su, baka gaya musu yadda Allah yake son su zamna ba, wallahi ka ci amanarsu. Kuma ranar kiyama sai sun zo wurin Allah su ce ga inna da abba ba su taɓa gaya mun za mu zo a wannan hili ba. Aikinka kuma ya je a banza. Ku kare kanku, ku kare ahalinku daga irin wata irin wuta mai bala'i, wutar lahira. Me za ka nema ya zamo ma abun kariya? Imani da aiki na ƙwarai. Wanda hutarwa waquduhan nasu wal hijara, makamashinta mutane ne da sun ka kangare ma Allah da duwatsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an rubuta ƙofar aljanna, addayusu la yadkhuluha, dayusi bai shiga aljanna. Tun a ƙofar an ka rubuta. Sahabbai sun ce wane ne dayus? Annabi ya ce wanda ke barin gidansa komi a yi, bai magana, ya saki gidansa ya ba da incin a yi duk abun da ake so, to shi ake ce ma dayusi. Annabi ya ce ba shi ba aljanna, iskan aljanna ma bai shaƙa. To dayusai nawa ke cikin al'umma?
Yanzu ba azumi ake ba, in an ce ƙaramar sallah ta zo, za ka ga ɗiyan musulman nan da sun kai ƙiyamu lai, ka dibi irin abun da suke, an ba su dama su jayo kuran, mai gidan na gidan a yi kiɗe-kiɗe, bai magana, shine dayusi. Ɗiyar ta saka mèche, shi ke ba da kuɗi a sa mèche. Ɗiyan ya tambaye su wani irin aski kuke so, kowa yi na zamani, to shi ake ce ma dayusi. Matar shi ta hita ba hijabi, ya ce wallahi, to masha Allah, kai ɗan tahiya kaɗan, a dan shi maza ke da sun ganci hankalinsu ya tashi. Ka san dayusi bai da kishi. Matar shi ga ta tsirara kuma yana présentant ga madan baka gane ta ba. To dayusi bai shiga aljanna. Dole mu yi tarbiyya, dole mu kare al'ummanmu. Cikin madaris lakwal akwai wata shekara da 'yan mata sun kai lalata, sun kai filme, an ka kirawo iyayen. Wata uwa tana zakwa, an ka nuna mata ɗiya, ta ce c'est quoi ça fait quoi? Kawai saboda hanka za a kira ta hidda ɗiyar saboda lakwal kin biya ne, ta hidda ta maida kawai, ba incin ta ne ba. Ita mai addinin da an ka ce ɗiyarta na ta ce a'a, sai da an ka nuna mata image ta suma. Gwamnati, muna bin ku haƙƙi, ku kare ɗiyanmu in sun je lakwal. Muna yin bakin ƙoƙarinmu a gida, in sun je ba mu san me suke nan gayi ba. Ku ba su kariya, ku kare su. Mushanni ma cikinsu akwai masu lalata ɗiyan mutane. Ya matse ɗiyan mutane dan ya nema ta ƙi, ya ce muwen, ita ko ba ta da inda za ta gai. Wata a yi mata barazana in ce gai hukurarci za a yi lakwal, tana tsoro sai ta ba da kanta. Dole sai gwamnati ta kama ma iyaye. Mu ma sai mun tashi tsayin daka mu kalli cikin suturar da ɗiyanmu ke zuwa lakwal. Wani shi ke ɗaukan ɗiyan a saman moto ko cikin mota, da ka gan su malam kamar boîte de nuit za su, kuma ka kai su ka aje. In an ce APS tun gida ma da kolon take hito, a yau shine gudun ne za ku ya Allah sarki, Allah sarki, to hito gan mu yi retard. Kaga babban dayusi ko? Allah ya kare mu. To mala irin waɗannan abubuwa da lattizawa sun yi shiru a kai shine ya kai al'umma zuwa ga wannan. Yanzu ya kai inda maɗigon ga da muke magana, wallahi waɗanda suke ciki su ba su ɗauka shi ma wani laifi. Wurin arme ka ga mata da sun ga wadda ta birge su suna raɓawa, sai su zo da ta fara taɓa hannu, ma chérie, wallahi ina son mu yi relation. Alamunsu ne lesbian, suna da alamat, ba su san ci ko ina ba, sun zo kusa da shi sai su, wallahi je t'aime, wallahi ba ni ne. Ashe malam ita wai ba mace ce ba, ba budurwa ce, wai namiji ne, ƙato ne. Wani ya ce wallahi wa'azi yake shi ya aza kawai wasa ne malum, sai gashi cikin shagon shi ga mata biyu, gudan da gin da komi, ta zo tsayayya gaba, ta ce sambu hankan ni gaba ɗoki. Ya tsaya ya kalle ya ce film ne ko a Niger ne? Wallahi shi mijin da kayan maza ya zo complet da komi da gin, yana tsawa kamar yadda in ka ce ma ɗoka, duk abin da ke haka ake ba ta umarni. Ya ce Allah sarki, ba dan shago na ba, ni dai ban sai da muku. Subhanallahi alazim. To yanzu daga sama sun ka hito, ba su da ɗiya uwaye? Ina babansu? Akwai shi mana. Wa ɗiyan zamani ne. To in ka je lahira uban zamani, wallahi za ka sha duka. Eh, wutar zamani. Wai, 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 ɗiyan zamanin nan ba su jin magana. Kai, in ɗa ya kai ɗa, in ya ƙi jin magana ka ɗarme shi. Ana formation cikin gida fa. Da mutanen da in ɗa ya fara sata, ƙone hannuwan shi ake yi, kuma ana son shi ne. Ba na hana ku sata ba, sai a kawo wuta walla a sa hannuwan, yana iya wace to je kai sata. In an ga ɗiya mace ta ware bibiyan maza, kun san tonka barkono, kai tsohin da Allah ya baku aljanna. Ce, tashi cikin su. In na ƙara ganin ki da maza, to yanzu Samarinci ne, ce ya shigo mana. Ku zamna, ni zan hita waje in bar ku. MC, minti 5 ya gama. Wallahi akwai 'yan matan da gidansu ake zina da su, gidansu, uwan na can waje. Wai abokinta ne, daga lakwal sun ka hito, kishirwa yake ji. Na'am. Al'umma, kai, al'umman mu gaskiya muna son addu'a. Allah ya gyara mu, Allah ya gyara mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai a ce ba mu imma ɗiyanmu. Ka aihi mutum ya hi ƙarhinka. Ka aihi ɗiya wai ta hi ƙarhinka. Wai uwa za ta hana ka, ta koma gidansu, ba ta saki uku ta koma. Ga ku yarda matanku ko ɗiyanku su kai ku jahannama fa. Dan me Allah ya ce a yi saki? Saki laihi ne. In kaga za a kai ka wuta, ce na sake ki, kawai ta koma gidansu. Kai ne oga a gida, tsarinka za a bi, tsarinka ma dama tsarin Allah ne, to kai tsayin daka a kai. Shi za a yi a gidanka, wanda ke iya zama ya zamna, wanda bai iya zama ƙofa na buɗe. Dole Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Wallahi jama'a, maɗigon nan yana nan, kuma taksiman kun san su, 'yan daudu, gakka ɗauki ɗan daudu ya taksi ka cika maragacin banza. Hita cikin mota. Namiji ya sa jambaji, inda an ba da dama ana kamun su, duk za su kama kansu. Wai wani sakare suna cikin unguwa, wai kaɗangare yanzu ina maza kaɗangare na. Ɗan daudu bai da albarka wallahi. Shi wani ɗan iska yana nan ga neman taimako ne, ina maza sun ka gane ɗan daudu ne, sun ce lahiya, dama ana neman ɗan daudu inda ya ce, a ba ni ba, yan mai da murya shi irin ta maza. Ba iskanci ne ba kawai. Inda ana yi musu bulala za su mai da kansu haka. To in maza sun yi arme, ina za a haihuwa? Wa zai aihu cikinsu to? Mata biyu a ɗarma musu arme, to ana samun zuriya? Shi kenan al'umma ta lalace, hushin Allah kuma zai sabko. Wallahi duk lokacin da al'umma ta bayyana alfasha ƙarara kuma ba masu tsawatawa, to al'umman nan kamun Allah ya kusa. Kai, in gaya muku gaskiya, yanzu ma cikin kamun Allah da muke alfasha ce wadda ta bayyana. Masu hanawa ba su da yawa, masu hanawa zargin su ake, malaman ma masu tsawata ana ganin kamar ƙauyawa suke, ma'ikwanta ba su ba da dama a hana, kuma a bayyana ake. Akwai lungunan Yamai wanda yanzu dai cikin Ramadan da ka shiga malam, yara ƙanana wallahi da kolon suna sai da kansu, kuma an ƙi hanawa. Wanda ke kama, kana kama a ce a sake su, durwacinsu ne. Shi Allah mai sama bai da inci, kuma ya sabko mun rahama, kuma ya ba mu lahiya. Gashi nan cutuka sun shiga cikin al'umma, wata cutar ma likitocin ba su taɓa karatunta ba. Duk alfasha ce in ta bayyana cikin al'umma, babu masu tsawata. Fatiri ma da ke zuwa waɗansu sai sun ɗan juya da wata karuwa, sai to mu ɗan gyara, ku da an ka tura ku hana. Akwai adillai cikin polisai, Allah ya ƙara mana su. Ko waɗansu wai mata arme daga zuwa gidansu fa, shi uban bai kira surukin ba ya ce na ga ɗiyata ta zo gida lahiya har wurin kwana 3. Sai ga ana kiran miji, zo can wani lungu kusa ruwa, fatiri sun ka kama da wani sarmayi. Shi tun da ya ga motar polis ya iya ruwa ya shige ya barta nan. To cikin binciken polis sun ka gane tana da arme, ita ta ba da lamba an kai kira. Ya zo ya ce ni za ku kira, ku kira uban. Ba gidan uban take ba. Shi ya mai da kanshi maragaici. Mata arme za ta zo gidanka ta kwanta, kai baka kiran miji, baka tsawatawa. Zai iske ni. To ga abun da ya iske shi. An ka kira uban, ga diyarka da wani mun ka kama kun polisai. Ce shi ya sake ta tun yaushe. Ana kama matan arme, fatiri da jariri cikin mutane, ana alfasha. Inda ana bayyana su da abun an rage mana.
To duka kwaɗayin al'umman mata, maza kuma sun yi shiru. Ta ga leshi ga wance, ya an ka cin ka samu leshin jika 70, ce abun da réseau akwai alhaji wane, amshi ga lamba. Akwai 'yan daudu, Allah ramuna ba labar, shi ne kamar yana neman maza ga mata, in ba ci birge shi ba, ba a sa cikin réseau. Réseau ne na manyan mutane. Wani direba ya taɓa ce mai gidan shi suna shirin zuwa hajji fa, ya ɗauke shi da wata karuwa suna otal. Turkin ya kai an kai kira, ya zo yana ta buga fa, "Alhaji ana kiran ku, a yi gauga, aéroport za a, hajji za a." Direba ya ce an kai gauga, ya sala ya ce kai ta gidansu, wai hajji za a. To zina ta kai inda ko ba a jin kumyayinta. Wanda ma bai sai a ce baƙauye ne, bai ji daɗin duniya ba. To mutane rashin tsawatawa da rashin hanawa, in an gama shi a tsawata, da babu ɗiyan shaggu, ɗiyan zina, kaga wace yarda a ce kai, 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 kai. To tunda abun ya fara an yi shiru, ya fara an yi shiru, har masu zanen sunan ma akwai su, kowane ɗa ne, ko daga sama ya gangaro, inda akwai kuɗi suna ɗarma, attahiyatu lillah, zakiya a ɗarma a wuce. Saboda tsawatawa ne a da. To sirrin mutanen da da yasa sun ka rayu lahiya, sun ka mutu lahiya, shine kiyaye dokokin Allah. Ba su ji wa'azi ba fa. Wallahi da Niger cikin Ramadan zuwa Ramadan ne ake tafsiri. Sai Radio Niger ranar Alhamis daren Juma'a. Wa'azin bai huce awa 1 minti 30 kenan. Amma malam, kamar rayuwarsu, in ka buɗe Kur'ani za ka ga gashi, ga amana, ga gaskiya, ga maƙwabtaka, ga son juna. Wai maƙwabta ke rayuwa, in ka tashi kai yaro kana aza famin juna ne. To yanzu babu wa'azin maƙwabtaka, muna ga aiki da shi. Maƙwabci zai kaza ɗa guda, kaza, inna ta ce wallahi sai an gama da kuli-kuli a saba, wai dan yayi yawa ana dunkule don kai gidan su wanci, kai wadda ma ta huce ta gaci, kai, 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 gan mu yi kumya a kai, gidan zai rasa, maƙwabta su samu. Ba su ji wa'azi ba fa, mutunci. Sai Allah ya suturta su, ya ɗauke musu estomac da diabète da tension da komi da komi. Malam, wai mu yi ta ce romaji, malam, mu bar sabon Allah, ba laihi romaji ne ba fa. Wai romaji ya halaka kai, zunubi ne ya halaka mutane. Romajin gidan wa? Zunubi al'umma za ta yi ta samu lahiya? Gidaje sun lalace, zumunta an raba zumunta, gonaki an raba su, ruwan ma na sama in ya sabko ba irin na da ne ba. Saboda yanzu guni adda kwai, sai Allah ya sabko da ruwa wanda ba su yi muku amfani. Ce wagga gona wa dame 100 da da baban, yanzu dame 10 da kyat a same shi. Kuma da irin nasara, angare kin nasara bai da albarka. Saboda an ɓaci, guni ya yi yawa. Akwai wani ƙauye da lattizo ya ce mai, kaga da ƙauyen ga in wani gida na da matsala, shawara kawai lattiza cikin masallaci, to gidan wa adda ɗan maraƙi wanda ya koshi? Sai wani ya ce gidana akwai, ku je ku kama, a kai shi kasuwa a saida, a biya buƙatar wancan, shi kenan a zamna. Kanan kama na tambayar yau haka zan kwa madalla ka ba ka shi yau madalla, yau babu ku. Ɗiyan ƙane za su shigo a fara hararansu tun ana raye fa. Mata sun raba mu, mu mun ka raba kanmu. Zumunta, mutum zai tashi daga wani ƙauye zuwa kilomitar 30 da ƙafa, mai raƙumi ya hau raƙumi, mai doki ya ce, "Na jima ban ga wani ba, ɗiyan nan na jima ban ga." Sada zumunta, sai Allah ya sada mutunan da alkhairi. Yau ga waya ma ka kira danginka ba ka iyawa. Kowa ta kan shi yake, tun ba a je kiyama nafsi nafsi, Allah kuma ya hidda muna kwanciyar hankali a cikin rayuwa. In ka samu kuɗi baka san ko ne su an kai ba, bacewa sun ka ina sun ka shiga kai ma baka sani ba. Da kaɗa daji kaɗari sai ta unhwani al'umma da yawa. Tsohin da sun ka fara zakkuwa birni, in mutum ya yi gini ya ce, "Kai, ku yi zaure, ku yi ɗakin baƙi." Yau ina ɗaki baƙi? Mu tambayi kanmu, kowa na da program, Allah ka bani gidan kaina ko? To dan Allah, dan Allah, cikin program kin nan A hankulanmu akwai ɗakin bako? Madalla, ka ji gaskiya, Allah ya biya ka. Babu ha? Babu. In ka ga an yi ɗan ɗaki na beau-frère ne, ƙanan mata ko wan mata. Ko ɗan shago, ana ɗan samun ko jikka 20 ga wata. Shi beau-frère ko ka ce shago, in ya ce, "Beau-frère, ina son ɗaki." A dama dan kai na yi shi. Ƙanan ka ya zo yana tambayar ka haƙƙinsa, ka ce ƙaton ba za ba ka son aiki ko? Amma ƙanan mata in ya zo, "Yaushe ka zo? Ban ganka ba." Allahu akbar. Mun jima rabenmu da juna. To ga lahiyan nan mu ɗoka. Kwanciyar hankali, ina kwanciyar hankali? Babu. Duk fitintinu ne a duniya, ko ina malam, kai cikin kwana ma cikin fitina muke. Cikin kwana ma, malam, babu hutu, ka sa a kwanta dai a huta, babu. Saboda matsaloli sun yi mana yawa, kuma shine matsalar rashin hanawa. Masu hanawan sun yi ƙaramci, ana ɗaukar su ƙauyawa, ana son a ɓata musu suna saboda zunubin da suke hanawa a ci gaba da yin shi. Allah ya kare mu. To kowa ya tashi, kowa ya yi bincike. In ɗiyarka likita ce, ka yi bincike garde da take, ka je da dare, surprise. Ba ta san da zuwanka ba, ka ga da su wane ne, su wane ne take hulɗa da ita. Mace malam, cikin ɗaki guda, kai wallahi gwamnati ku ji tsoron Allah. Nan suke tuɓewa wai likitoci tun suna yara ake koya musu fasikanci. Wai salle de garde ake ce bai ko? Duk wanda ya ɗan gaji na yake zakwa ya tuɓe. Wagga kuma ta ɗan gado guda ne, wasu yi tsere a nan. Ihe sahi mana. E shedan shi ma kwana zai yi? Bai kwana mana, jama'a. Akwai jandarman da ya ci abun ya ishe shi, ya yi tambaya kuma ya bayyana. Abun ya ba shi tausayi ne, mijin ke kawowa bayan isha yana aje matar cikin mota ya juya bai. Ba ta shiga wa cikin inda ta zo aiki, wani kuma ya zo ya yi tseren mota ya tai. Sai gobe asuba ana maido ta ba ta shiga, mijin kuma ya zo ya ɗauka. An gaji jiya, an gaji wallahi. Allah ya biya ku da tausayin da kuke yi. Dan shi mutane ke gudun likita. Kai kana kwana ɗaki, matarka na ci, ka san cikin mi take kwance. Aikin likitanci kuma aikin ceto ne na tausayi. To amma hukuma ba ta taimaka ma al'umma saboda ta raba kanta da addini. Inda sun zamna da malumai, wai menene shawararku? A ce wai in mutum ya na karatun likitanci shekara 3 na ƙarshe ya stage 2 mois, 3 mois a ƙauye, wai bai yin shi a birni. Mace ƙarama wadda bata san komi ba a ce Diffa ta je stage. To gidan wa za ta kwana? Shi mai gari ba namiji ne ba? Ko Allah ya halatta ɗiyan mutane ta zamna gidan mai gari ne? Akwai shari'a mana. Musulunci ya hana ma mace balaguron ini ɗaya da dare guda sai da zu maharim kinta. Kai, ko hajji wa haramun ne ga mace ta je babu zu maharim. Malumai ne suke ta ba da fatawa, in akwai jama'a da ake amintattu ne, to mace na iya zuwa cikinta. Shi dai Annabi sai da ya bar duniya bai halatta ba. Tsakanin Makka da Madina bai wuce kilo 400 ba. Ana nan Madina ana wa'azi, wani sahabi ya ji Annabi ya haramta ma mace balaguron ini ɗaya da dare ɗaya sai tare da babanta ko wanta ko mijinta. Ya ce, "Annabi, ni matata bana tana da niyyar zuwa Makka ta yi hajji. Ni ko kun rubuta sunana za mu yaƙi kaza." Annabi ya ce, "A cire sunan shi, je kai hajji tare da matarka." A lokacin jama'a ba su yi na yanzu ba, amintattun da ba su yi na yanzu ba. Malumai da yawa sun ce sharaɗi ne mace ta je hajji, ko da guzuri akwai guzuri, to babban sharaɗin akwai zu maharim. Ta biya ma babanta ko ta biya ma wanta ko ta biya ma mijinta, sai su je tare. To an saki mata ko ina su ne, ko ina su ne. Balaguro akwai wahala ciki, jama'a. To dole mu yi tarbiyya. Annabi ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman."
Ubangiji ta'ala ya ce innahum kanu qauma sau'in fasiqin, su mutane miyagu ne, mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya tura bawansa Lut zuwa gare su sun zan fasikai, sun zan miyagun mutane. Wa adkhalnahu fi rahmatina, Allah ya ce shi wannan bawa mun ka shigar da shi cikin rahamar mu, innahu minas salihin, saboda yana cikin mutane salihai masu son Allah. Kuka yake yana yi musu wa'azi, dan Allah ku bar wanga zunubi. Har Lutu na gudun ya samu bako namiji. Lokacin da azabar ta zo, mala'iku sun ka zo da sifar mutane, ga su da kyawo, sun ka iske Lutu cikin gona. Tun da ya gansu ya ce inna lillahi, yau kai inin kumya. Baƙi sun ka ce gidanka za mu sabka, ya ce subhanallah. Sun gane yana cikin ɗarɗar, ba su gaya mai su mala'iku ne ba. Ana zakkuwa gidan Lut, ‘yan daudu sun ka kai waɗanga kai kai ni ke son wanga. Wani har Jibril yake nuna gashi malam, subhanallah. Rashin sani bala'i ne. Kowa na raba ce wanga nike so wanga. Wai har bakin gidan Lut yana roƙonsu da Allah, wai cikin ku babu mutunan ƙwarai ne baƙi mala'iku? Lut ya ba su tausayi, wani ya ce kai taho, yana ya ce kai mu ba mutane, mu mala'iku ne. To dan mi ba ku gama da su tun ɗazu kuna bari na ina wahala? Sun ka ce lokacin ne asuba Allah ya ce za mu gama da su. Lut ya ce hai jarababbu, wa'azi da kuka, wa alaysa minkum rajulun rashid, wai cikin ku ba mai hankali ne? A rasa wanda zai ce dan Allah ku bar bakin gashe manyan baki ne. Subhanallah, zunubi na sa mutum ya zamo wanda bai shi. To wanda bai da rabo kuma bai da rabo ne, Allah ya kare mu. Ubangiji ta'ala ya ce wa adkhalnahu fi rahmatina innahu min as-salihin. Aya wadda za mu tsaya akai, za mu karanta ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labari halakar da su, ko da lokaci yayi ko? To masha Allah. To malam zai karanta mu yadda Allah ya halakar da waɗannan mutane alƙaryar Sado.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Allahu akbar.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي. أليس منكم رجل رشيد؟
Allahu akbar.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Allahu akbar.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟ فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya saka da alkhairi. To sai gobe insha Allah. Abun tausayi, Lutu ya wahala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Taimako.